Bismillahir Rahmanir Rahim. Aisha Humaira, babi na 30. Abbas ya durƙusa ya gaishe shi cikin ladabi da biyayyar da aka yi masa tarbiyya da ita tun jarintakarsa. Kuma for the first time shi ma yau sai ya ga ya samu fuska mai kyau a gurin mariƙan nasa. Daga dukkan alamu yau Sarki Sadiq raha yake ji, don haka cikin sauƙi ya gabatar masa da saƙon Al'amin. Sarki Sadiq ya tashi zaune daga kishingidar da yake, ya haɗa ƙafafuwansa. Yana kallon Abbas ya ce, "Kira min shi ka ce ya zo yanzu." Da sauri Abbas ya ɗauko wayar sai ya magana urgently da Al'amin. Sannan ya kashe ya ce, "Gashi nan zai ƙaraso yanzu." Sai kuma suka yi shiru. Kan Abbas a ƙasa yayin da Sarki Sadiq ya ware idanuwansa a kansa yana studying ɗinsa. Kamar wani abin yana damunsa. Ya ce, "Kai kuma fa?" Abbas ya ɗago kansa ya ce, "Na'am." Sarki Sadiq ya ce, "Kai kuma yaushe za ka yi aure?" Abbas ya ɗan yi murmushi wanda bai kai ciki ba, amma bai ce komai ba. Yana tuno da wayar da suka yi da likitan babansa ɗazu da safe, inda yake tabbatar masa da cewa lung cancer ce take damun baban nasa. Sarki Sadiq ya ce cikin haɗa rai, "Ya kamata ka san me kake ciki haka nan. You are no longer young and you are not getting any younger. So kake in tsufa ya kama ka ka kasance kai kaɗai a gidanka babu mai taimaka maka?" Abbas ya tuno da yadda mahaifinsa yake zaune shi kaɗai a gidansa kamar maye. Ya ce, "Za a yi, Allah ya taimaki sarki. Very soon insha Allah." Ya ce, "Good for you. Cikar mutum shine ya zama yana da iyali, aure kuma shine cikon addini." A lokacin Al'amin ya shigo ya gaisuwa, sannan ya koma gefe ya zauna. Takawa ya ce, "Mun ji saƙonka a gurin kawunka kuma mun ji daɗi sosai, Allah ya yi maka albarka. Yanzu hakan ba ya fi maka ba, ka kyautata wa kanka ka kuma kyautata wa zuri'arka, mu ma ka kyautata mana." A ja ɗan yi shiru sannan ya ce, "Ita wannan ɗin a ina take?" Al'amin ya ce, "A Yola take, Allah ya taimaki sarki." Ya ce, "To sai ka gaya mana sunan wani a danginta a Yola ɗin, ko kuma sunan anguwarsu yadda za mu samu a bincika mana asalinta sosai." Al'amin ya shafa kansa yana tunani, don shi kan bata taɓa gaya masa sunan anguwarsu ba. Kuma babu sunan wanda ya sani sai sunanta, sai kuma few of cousin ɗinta da takan ba wa waya su gaisa sanda take can. Amma kuma ba zai ce bai sani ba, don haka ya ce, "Kakanta wanda ya haifi babanta sunansa Alhaji Muhammad Gidado." Takawa ya sauri ya kalle shi ya ce, "Muhammad Gidado Illaja?" Da sauri Al'amin ya gyaɗa kansa. He remember her mentioning something like that. Fuskar Takawa ta washe, ya koma ya kishingiɗa ya ce, "A to alhamdulillahi. Na san Alhaji Gidado sosai. Yana daga cikin shugabannin ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah. Mukan haɗu da shi a gurin tarurrukan da suka shafi harkar Fulani. Mutumin kirki ne wanda Allah ya yi wa arzikin iyali." Ya juyo yana kallon Al'amin da yake gefe yana ta zuba murmushi ya ce, "Babu komai, za mu neme shi mu yi magana." Ya juya kan Abbas ya ce, "Kai kuma sai ka samu yayanka ka gaya masa abin da ake ciki." Daga nan ya shiru, don haka duk suka yi sallama suka tashi. A waje ne Abbas ya saka Al'amin a gaba da tsokana wai ya kasa rufe bakinsa. Suka shiga mota a tare suka tafi gidan Dadi. A gidan Nura kuma yau ne Kamal zai ga Sultan. Don haka tun da safe Aisha ta kira Mami ta tambayi time ɗin da za su same shi a gida, ita kuma ta gaya mata da yamma. Don haka yammar na yi bayan an ɗauki yara daga school sai suka shirya gaba ɗayansu da niyyar zuwa gidan Mami. Amma sai Khadija ta zuƙe ta kwanciyar ta a ɗaki ta ce ba ta jin daɗi. Babu wanda ya matsa mata don duk sun san zuwan nata ba wani amfani ne da shi ba. In Kamal ya je ya yi godiya bisa rakiyar Aisha da Nura mata wadatar. Ita kuma Khadija a nata ɓangaren ta ƙi zuwa ne saboda she is not ready physically and mentally. Saboda ta san alaƙar Humaira da Al'amin, don haka tana gani duk aka tafi aka bar ta daga ita sai 'yan aiki. Suna zuwa Aisha, Maryam, Humaira da yara suka shiga ciki. Nura kuma da Kamal suka tsaya a waje. Da gudu Humaira ta je ta runguma Mami suna dariya. Mami tana jin son yarinyar har a cikin ranta. Ta ɗago fuskarta tana kallon ta ta ce, "Oh Humaira, har wani ƙyalli kike yi, lallai Dutse ta yi daɗi, ko Yola zan ce ne?" Humaira ta ce, "Duk biyun." Mami ta ce, "To wanne kika fi so, Yola ko Dutse?" Da sauri ta ce, "Yola." Sai kuma ta kalli Aisha ta ga tana hararar ta cikin wasa sai ta ce, "Duk biyun." Aka yi dariya. Sannan Mami ta jiyo ta fara yi musu sannu da zuwa. Aisha ta ce, "Mun yi fushi. Bayan da hankalinki yana kan yarki duk kin manta muna gurin." Mami ta shafa kan Humaira ta ce, "A yi haƙuri, kin san weakness ɗin uwa shine 'ya'yanta." Daga nan suka gaggaisa. Lokacin da aka yi wasu Kamal iso suka shiga falon Dadi, shi kaɗai suka tarar a falon, amma sai Kamal ya ga kamar.
Ya cika falon gaba ɗaya saboda kwarjininsa. Duk kallon da za ka yi masa ba za ka tantance shekarunsa ba, kamar yadda ba za ka iya tantance kamanninsa ba. Sai Kamal ya ji ya kasa kallonsa ido cikin ido. Gani yake yi ma kamar in ya gaishe shi ba zai amsa ba. Amma ga mamakinsa sai ya ga ya miƙe tsaye ya ƙaraso har inda suke tsaye ya miƙo musu hannu, fuskarsa ɗauke da murmushi. Sai ya ga ashe ma ba wani girma ne da shi sosai ba, dan dai cika tsayi ba, amma jikinsa sam ba irin wanda ya saba gani ba ne ba. Lallai sarauta daban take. A lokacin Mami ta shigo da su Aisha da yara gaba ɗaya, aka sake sabuwar gaisuwa. Sultan yana ta tsokanar Sadiq yana ce masa, "Kaga kai takwarana ne kuma kai babana ne. I wanted to name one of my son Abubakar, amma Allah bai yi ba, sai kuma muka samu matsala a haihuwar autanmu Abdallah. Matsalar da ta kai har da aka cire mahaifar Maimuna, sannan shi kuma yaron ya zama kurma. Gashi nan kuma har yanzu haka rayuwarsa take." Kamal ya fara ƙoƙarin jajanta masa, amma sai ya dariya ya ce, "Don't get me wrong, ba complain nake ba, don waɗannan yaran guda biyu are more than I could ever ask for. Sun ishe ni komai and I'm very proud of them." Kamal ya ce, "Haka ne ranka ya daɗe, dole ne mutum ya kasance mai yawan godiya a duk al'amuransa. Godiya ga Ubangiji da kuma godiya ga duk wanda ya kyautata masa. Wannan kusan shine babban dalilin zuwan mu gidan nan yau, don mu miƙa godiyarmu marar adadi zuwa a gare ka." Washe gari Kamal da iyalinsa suka koma Yola, zuciyarsu fal da farin ciki, bakunansu fal da labari. Da za su tafi Humaira sai kuka, don ji ta san ba ta son rabuwa da su, sannan kuma tana son zaman Abuja. Suka yi ta yi mata dariya, ta turo baki ta ce, "Don Allah Momu Maryam, ki bar min Amna." Maryam ta kama hannunta ta ce, "To in na bar miki ita karatun zaki ko kuma renonta zaki?" Ta fara bubbuga kafa a ƙasa za ta sa kuka, sai Maryam ta ja ta gefe ta yi mata raɗa a kunne, sai ga ta kuma tana dariya. Kamal yana kallon sa fuskarsa cike da jin daɗin yadda Maryam take yi wa Humaira ya ce, "Me kika ce mata?" Maryam ta ce, "Ina ruwanka? Wannan abu ne da ya shafi yarinyata." Suka kuma yin dariya sannan suka tafi cike da alhinin rabuwa da juna. A ranar ne kuma da daddare Humaira tana shirin shiga wanka aka aiko wai ana kiranta a waje. Ta yi mamaki saboda ita dai babu wanda yake zuwa gurinta sai Al'amin. Shi kuma ɗazu suka gama waya da shi kuma bai ce mata zai zo ba. Ta tura a tambayo waye, sai aka ce mata ƙaninta ne. Da sauri ta mayar da kayan jikinta ta saka hijab tana saboda ta san mutum ɗaya ne zai faɗi haka, Abdullahi. Amma kuma tana mamakin yaushe ya zo garin. Tana fita compound ta hango motar gidan Mami da mutum a tsaye a kusa da ita. Amma saboda ya juya mata baya ba ta ganin fuskarsa, sai dai kuma ta tabbata ba Abdullahi ba ne ba. Sai da ta ƙarasa ta yi sallama sannan ya juyo. Bassam ta ji gabanta ya faɗi sosai, don ita tun abin da ya faru tsakanin su nan take jin tsoronsa. Ƙananan kaya ne a jikinsa kamar kullum, earpiece a kunnensa sannan hannayensa a rungume a ƙirjinsa. Sai da ya cire earpiece ɗin sannan ya amsa mata sallamar ya ce, "Yayata," sannan ya bi kalmar da wani ƙayataccen murmushi. Nan take sai ta ga ya koma mata Bassam ɗin da ta sani a da. Bassam mai yawan murmushi kamar Mami kuma mai yawan tsokana kamar Daddy. Sai ta kasa amsawa ta sunkuyar da kanta tana wasa da bakin hijabinta. Ya jingina a jikin motar ya ce, "Zuwa ne in baki haƙuri Humaira. Abin da ne miki ban kyauta ba, kuma na fahimci kuskure na ba tun yanzu ba. I thought as I was looking out for my brother, for Ya Amin. Amma na fahimci kuskure na ne tun lokacin da na fahimci he is ready to give up the throne for you. A lokacin na san cewa soyayyar gaskiya ce yake yi miki ba wani shirme ba. Amma kunya ta hana ni in zo in baki haƙuri tun a wancan lokacin. Yanzu kuma na tabbatar cewa tabbas ke ɗin zaki zama part of your family, in dai ba wani ikon Allah ba da ba ma fata, kuma familin mu babu ɓaraka a cikinsa. Wannan ne yasa ya saka wa kaina courage ɗin zuwa wajen ki in ɗinke ɓarakar da ni na samar da ita. Ki yi haƙuri please, ki manta wani abu mai kama da wancan ya taɓa shiga tsakaninmu. Kuma in na ce miki yayata kike amsawa." Ya ƙarasa maganar da sigar tsokana. Kawai sai ta samu kanta da murmushi, how can she not forgive him? Tabbas lokacin abin ya ɓata mata rai sosai. Amma kuma kamar yadda ya faɗa, he was looking out for his brother. A lokacin ganin ta yake yi tamkar wani disease da ta zo za ta gurɓata rayuwar ɗan uwansa. Ta ɗago ta ce, "Zan ke amsa in dai har za ka ke durƙusawa in za ka yi min magana." Dariya ita ma ta yi dariya. Sannan ya ce, "An gama babbar yaya." Cikin wata ɗaya aka gama maganar auren Humaira da Al'amin, komai ya daidaita don Kamal ko thinking twice bai yi ba ya ce ya bayar. Haka ma Alhajinsu yana jin daga inda Al'amin yake, abin da ya tsaya bincikawa kawai shine halayyar yaron da kuma sana'arsa.
Kuma ya samu kyakkyawan sakamako, don haka shi ma ya ce ya bayar. Aka kai kuɗi aka yi komai na al'ada.
Amma sai Mami ta ce in an je a saka shekara 2. Sam wannan hukuncin bai yi wa Al'amin daɗi ba, amma haka Mami ta yi stamping feet ɗinta don ba za ta bi son ran ɗanta ba, ta ɓata rayuwar 'yar wata. Ta ce ba za a yi auren ba sai Humaira ta cika shekara 18 kuma ta gama secondary school. Ta ce tana kallon yadda Al'amin ya kicin kicin da fuska. Bayan wata 2 abubuwa da yawa sun canza, ciki kuwa har da canzawar Khadija. Na haka Aisha ta shirya mata tafiya Dutse. A Dutse Khadija babu inda ta je don ko gidan Gwaggo ba ta je ba. Tsarabar da Aisha ta haɗo mata ta kai musu ma mama ta bawa ta je ta kai, ita kuma ta yi zamanta a gida. Ranar Lahadi ne lokacin da Khadija take harhaɗa kayanta saboda shirin komawa Abuja gobe. Kawai ta ji an yi sallama. Wai ana sallama da baƙuwar da ta zo daga Abuja. Ta dago kai suka haɗa ido da mama. Duk suka yi shiru. Mama ta ce a hankali, an taɓa yau aiki irin wannan lokacin ba ku daɗe da tafiya Abuja ba. Babanku ya ce a ce ba nan gidan ba ne ba. Khadija ta ɗaga murya ta ce ka ce ba nan gidan ba ne ba. Yaron ya tafi yayin da mama ta bi ta da kallo. Sai ta kira mama ta ce je ki gani wane ne a waje. Bata jima ba ta dawo ta ce wani haɗaɗɗen mutum ne a cikin wata haɗaɗɗiyar mota. Duk sai da suka yi dariyar yadda ta yi maganar. Mama ta sake mayar da ita akan ta tambaye shi wa yake nema kuma menene haɗinsa da ita. Har za ta fita Khadija ta ce mata kar ki shiga motarsa, kar kuma ya baki abu ki karɓa. Yarinyar ta ce to, ta tafi. Haka kawai Khadija in ta ga mama da yadda take iya yi sai take tuna mata da yadda take a da. But with proper guidance ta san mama will not end up like her. Bata jima ba ta dawo ta ce wai ya ce bai san sunanta ba, sun shigo mota tare daga Abuja a watannin baya. Sun kawo ta har nan gidan. Khadija ta yi shiru, of course ta gane waye mai neman nata, amma neman me yake yi mata? Ita dai ta san bata yi mantuwa a motar ba kuma ta san babu wata magana da ta rage a tsakaninsu. Amma bai kamata ta wulaƙanta shi ba, since she has nothing against him. Don haka ta saka hijab ɗinta ta ce da mama ina zuwa. Tana buɗe ƙofar gate ya jiyo yana kallon ta. Amma kuma ya gane ta sosai duk da ta canza. Ita kuma a nata ɓangaren bata gan shi ba saboda tinted glasses ɗin motar. Ta tsaya daga bakin gate ɗin gidan tana kallon motar, wannan ya sa ya buɗe ya fito. Yanzu ta tabbatar shi ɗin ne. Amma kuma kamar wani abin yana damunsa. Ya ƙaraso inda take yana ƙoƙarin ƙirƙiro murmushi. Ita ta fara gaishe shi, fuskar ta babu yabo babu fallasa. Ya amsa mata sannan ya ce afuwan na fito da ke daga gida ko? Ni ma ba haka na so ba amma babu yadda zan yi ne. Na san tsayawar mu a nan ba daidai ba ne ba, haka kuma zama a mota shi ma ba daidai ba ne ba. Amma kuma akwai maganar da nake so mu yi, magana mai muhimmanci please. Ta ɗan jima tana kallon sa. Tana son ta gano da gaske yake akan abin da yake magana a kai, don haka ta koma cikin gida ta saka mama ta yi masa shimfiɗa a compound, sannan ta kai masa ruwa da lemu, sannan ta koma suka sake gaisawa. Sai kuma ya shiru ya kasa magana har sai da ta ce masa shi take jira, sannan ya ce farko dai suna na Abbas Sadiq Abdallah. Ya jira ya ga ko za ta nuna ta san suna, amma sai ya ga shiru. Ya ci gaba, ni mutumin garin Abuja ne kamar yadda kike gani, ni ba yaro ba ne ba, don haka ba zan tsaya ɓata mana lokaci ba. Zan tafi kawai akan abin da ya kawo ni. Abin da ya kawo ni shine tun ranar da Allah ya haɗa mu a mota, I don't know why, amma na kasa cire ki daga raina. Kullum babu ranar da za ta fito ta faɗi ba tare da na tuna ki ba. Don wannan shine karo na na biyu na zuwa Dutse takanas saboda in ganki. Ina ji a jikina kamar da akwai wani abu da Allah ya shirya a tsakaninmu. Ban san ko menene ba, amma dai akwai wani abu kyakkyawa da zai kasance a tsakaninmu. I hope ke ma kin ji yadda na ji bayan rabuwar mu. Khadija ta ɗan yi tunani, gaskiyar magana shine tunda suka rabu bata sake tunawa da shi ba sai yau da ya zo. Kuma ita duk bata fahimta inda maganganunsa suka dosa ba. Don haka ta ce, Malam Abbas, ni fa duk ban gane maganganunka ba gaskiya. Me kake buƙata daga gare ni? Ya ɗan yi murmushi don ya san yadda kalmominsa za su yi tasiri a kanta ya ce, Za ki aure ni? Ai kuwa sai ta ji shock ɗin maganar tasa. Abin da ya fara faɗo mata a rai shine ɗan mafiya. Zuwa ya yaudare ta ya siyar da ita a sha jininta. Na in ba haka ba mai mutum kamar su zai yi da mace kamar ta. Amma abin da bai sani ba shine ita Khadija ta ci dubu sai ceto, babu wani abu da zai tsorata ta kuma babu wani wanda zai yi mata wayo. Ta gyara fuskar ta ta kawar da dariyar da take taso mata ta ce, I'm sorry Malam Abbas, kamar yadda ka ce min kai ba yaro ba ne, don haka ba za ka ɓata lokaci na ba, to ni ma zan gaya maka ni ba yarinya ba ce. Don haka kai ma ba zan ɓata maka lokaci ba. Amsar ka ita ce gaskiya ba zan aure ka ba. Tana kallon yanayin fuskar sa ya canza gaba ɗaya. In ba mistake ta ba za ta iya cewa ta hango self pity a fuskar sa. Ya ɗauki kwaf ɗin ruwa a kusa da shi ya sha sannan ya juyo yana kallon ta ya ce mai yasa? Ta gyara zama ta ce mai yasa? Saboda akwai wani dalili. Na farko ban san ka ba, yau shine gani na da kai na biyu, kuma zan iya cewa I know zero thing about you. Na biyu baka san ni ba, babu abin da ka sani dangane da ko ni wace ce ko kuma menene halayyata.
Baka san menene labari na ba, kawai ka zo ka ce za ka aure ni. Bayan kuma kai ba yaro bane, ka san muhimmancin maganar da ka faɗa. Ka san aure na yana nufin ka yarda in zama uwar 'ya'yanka. Na uku kuma, I have no intention of getting married. Yau ko gobe ko shekara mai zuwa ko kuma nan da shekaru 10 masu zuwa. Waɗannan dalilan kaɗai sun isa, ko kuma in ci gaba? Sai ta ga ya murmushi ya ce, bara in fara baki amsar waɗannan ɗin tukunna. In akwai wasu sai ki ƙaro su. Dalilin ki na farko da kika ce baki san ni ba, wannan gaskiya ne, amma babu abin da baya canzawa. In har kin bani dama a yanzu, zan iya buɗa miki kaina ki yi min sanin da very few mutane ne kawai suka yi min wannan sanin. Kamar yadda na faɗa miki tun farko, ba da wasa na zo ba. Kamar yadda na faɗa miki, dalilai biyu ne suka saka an canza shawara na amince zan yi aure. Na farko ya ganin ki, na biyu shine saboda mahaifina. Babana have lived a very sad and lonely life saboda wani youthful mistake da ya aikata. Yanzu a shekarunsa ba shi da kowa a duniya sai ni. Don haka ba shi da burin da ya wuce ya ga na yi aure na haihu kafin ya bar duniya. Ya haɗiye wani abu mai kama da ɗaci a maƙogwaronsa sannan ya ce, in ba mistake ta yi ba, za ta iya cewa ta ga kamar hawaye a idonsa. Ya yi sauri ya ɗauke kansa sannan ya ce, lung cancer. Last 3 weeks aka yi masa aiki a India, aka cire masa lung ɗinsa guda ɗaya. Ɗazu ina kan hanya dakta ɗinsa ya kira ni ya ce min suna tunanin yana gab da samun heart problem saboda yadda ya ɗauki abin da zafi. Wannan yasa za su dawo da shi gida next week saboda suna saka ran in yana tare da family ɗinsa zai kwantar da hankalinsa. Abin da bamu sani ba shine ba shi da family ɗin.
Sai ni kaɗai. And even I can't call him father saboda wani dalili. Khadija tana tsaye tana jin sa, it all sounds so sad, amma kuma bata san menene haɗinta da wannan maganar ba. Ya ci gaba da cewa, na yi masa alƙawari sanda za a fita da shi, na yi masa alƙawarin zan gabatar masa da matata in ya dawo. Ni kuma ban taɓa tunanin auren wata ba sai a kanki. Please, alfarmar da nake nema a gurin ki shine ko ba za ki aure ni ba, ki daure ki gan shi. Doctor are saying only few months ya rage masa a duniya. Please, in ya zo ki je ki pretending we are getting married. Tunda na san ba zan iya bashi jikokin da yake so ba kafin ya mutu. I want him to die thinking zan bashi bayan ya tafi. This is all sad for Khadija. Na haka ta ce, ba wani abu, I will see him in ya dawo. Take fuskarsa ta washe, ya dawo back to his careful self. Ya rasa mata inda zai fara yi mata godiya. Sai murmushi ta ce, ina za mu haɗu da shi? Sai kuma ya ɗan ɓata fuska ya ce, Abuja. I know it sound not right. Ba daidai ba ne ki ɗauki hanya ki tafi Abuja saboda wannan dalili. Ba lalle ba ne ma a bar ki a gida. Ta katse shi ta ce, it is alright, ni ma yanzu a Abuja nake zaune. Ya ce, Abuja wacce anguwa? Ta yi shiru tana murmushi. Ya shafa kansa ya ce, okay, at least ki faɗa min yadda zan same ki in gaya miki ya zo gari. Ko namba ɗinki ki bani please. Ta ce, ba ni da waya, amma zan iya baka namba ɗin yayata da nake gidanta. Amma fa matar aure ce, so kar ka kira ta sai in ya zo ɗin da gaske, za ta haɗa ni da kai sai mu yi maganar yadda za a yi. Ya ce, na gode sosai. Ta ba shi namba ɗin Aisha ya saving sannan suka yi sallama. Har ta kama handle ɗin ƙofa za ta buɗe ya ce, wait, ko sunanki baki gaya min ba. Ta juyo ta ce, sunana Khadija. Sai ga shi ma ana gobe za a kawo shi, sai Abbas ya samu labarin cewa ba gida za a kawo shi ba, asibiti za a wuce da shi saboda yana buƙatar support ɗin machines wajen numfashi. Don haka dole asibiti zai zauna har sai an yi installing such machines a gidansa sannan zai koma gida. Ranar da zai dawo, Abbas ne kaɗai ya je ya taro shi a airport. Ya gan shi an yi wheeling ɗinsa a wheelchair, ga wayoyi duk a jikinsa. Ya gan shi ya ƙara tsufa, ya motse, ya yamushe kamar skeleton. Kansa da fuskarsa duk babu gashi saboda wannan ciwon. Kawai sai Abbas ya ji zuciyarsa ta karye. Ya ƙarasa gabansa ya tsaya amma ya kasa cewa komai. A hankali ya buɗe idonsa ya kalli Abbas, sai murmushi ya bayyana a fuskarsa ya ce murya can ƙasa, ya na ganka kai kaɗai, ina take? Abbas ya durƙusa a gabansa ya ce, za ta zo daga baya. I want to settle down first kafin ta ganka. Ya ce, wannan settling down zan yi kuma ni da nake da ƙididdigaggen lokaci a duniya? Abbas ya miƙe tsaye yana ƙara jin zafi a zuciyarsa. Me yasa kansa ba ta da magani? Me yasa AIDS ba ta da magani? Me yasa za su kama tsoho kamar wannan a wannan lokacin? Me yasa ƙaddararsa ta zo a haka? Amma shin ƙaddarar ce ta kawo su inda suke yanzu ko kuma wani abin ne na daban? Sai da suka kwana 2 a asibiti sannan Abbas ya samu courage ya kirawo namba ɗin Aisha. Shi ma kuma ya kira ne saboda naci da baban nasa yake masa don yau ƙin amsa gaisuwarsa ma yayi. Bayan ta ɗauka ya gaishe ta cikin mutuntawa sannan ya gaya mata Khadija yake.
Yake nema. Aisha ta yi mamaki don sam bata taɓa tunanin Khadija za ta kula wani har ta bashi namba ya kira ta ba. Amma kuma a wani ɓangaren na zuciyarta ta yi murna sosai. Tana ganin kamar wannan alama ce ta cewa Khadija is ready to move on in life. Abinda Aisha bata yi tsammani nan kusa ba. Ta ɗaga murya ta kira Khadija wacce take ɗaki tana kan keken saƙarta. Tana zuwa ta miƙa mata wayar ta ce, "Ana neman ki." Tun kafin Khadija ta karɓa ta san waye. Farko da ta ji shi shiru har ta fara murna, ta ɗauka ya bar maganar saboda sam ba ta son ta ɓata masa rai. He seems like a very nice person. Amma kuma ba za ta iya yin abin da yake so ba. Aure, yes, za ta iya zuwa ta ga babansa kamar yadda ya ce, amma ba za ta iya aurensa ba. Ta samu guri ta zauna ta gaishe shi, ya amsa mata, sannan ya ce, "Da fatan baki manta da ni ba, sunana Abbas. Ni ne na same ki a Dutse muka yi magana, kin tuna ni?" Ta gyaɗa kai kamar yana kallon ta, ta ce, "Na gane ka. Ya zo ne?" Ya ce, "Ya zo shekaran jiya, ban kira ki ba saboda na yi tunanin kamar abin da zan yi ba daidai ba ne ba, kamar yaudara ce. And I don't want to break his heart more in ya gane cewa ba auren za mu yi ba. But he keep insisting. Don haka ba ni da wani option sai wannan ɗin. Will you come?" Ta riga ta yi masa alƙawarin za ta je tun a Dutse, don haka ta ce she can say no yanzu kuma. Ta ce, "A ina zan same shi?" Ya ce, "Ina ganin ki faɗa min inda yake kawai sai in zo in ɗauke ki mu je ko?" Ta girgiza kanta da sauri, ita za a ɗauka a mota a kai wani gurin, ba wannan Khadijar ba kuma, sai dai wata. Jin ta shiru ya sa ya fahimci abin da take nufi, ya ajiyar zuciya ya ce, "Okay, I'll text you address ɗin asibitin da yake. You go direct, amma in za ki tafi ki gaya min sai mu haɗu a can kawai. Kin amince da haka?" Ta ce, "Okay, ka turo address ɗin asibitin, zan gaya wa yaya Aisha, in ta bar ni zan kira in gaya maka ranar da zan je in duba shi." Ya mata godiya suka yi sallama. Tunda suka fara magana Aisha tana jin ta, amma bata ce mata komai ba har ta gama ta miƙo mata wayar. Bata tambaye ta wanda suke waya ba sai da ita kanta Khadija ta yi mata bayanin cewa wani ne yake so ta je ta duba babansa a asibiti. Suna cikin maganar message ya shigo da address ɗin asibitin. Aisha ta gane asibitin, ta ce, "Yaushe zaki je?" Khadija ta ce, "Gobe idan kin yarda. In na taso daga Islamiyya sai in je in dawo kafin ki taso daga ofis." Aisha ta gyaɗa kai. Khadija is not a child. Ta yarda cewa she has learned her mistake in life, kuma a matsayinta na cikakkiyar mace tana buƙatar trust, freedom and space. Na haka Aisha ta ce, "Allah ya kai mu, zan baki waya amma ki tafi da ita saboda ko za ki kasa gane hanya." Haka aka yi ko washe gari da safe Khadija ta kira Abbas da wayar da Aisha ta bata, ta gaya masa za ta zo da azahar. Bayan ta dawo daga Islamiyya around 12 ta yi wanka ta shirya cikin riga da zani na atamfa. Fuskar ta babu kwalliya ko kaɗan, ta fita ta tafi taxi ta masa sunan asibitin. Ya san gurin, don haka ya kai ta har ƙofar asibitin, ta biya shi kuɗinsa. A nan suka yi za su haɗu da Abbas su shiga tare, amma sai ta tarar baya nan. Ta yi ta dubawa amma ko mai kama da shi bata gani ba, don ta fara tunanin ko dai wrong guri aka kawo ta. Tana ƙoƙarin kiran shi sai gashi ya kira ta. "I'm very sorry Khadija, ina fatan baki je kina ta jira na ba." Ta ce, "Gani a bakin asibitin kuma ban ganka ba, kana ina?" Ya ce, "Wallahi kin ga meeting ya riƙe ni a office. By 12 ya kamata in gama amma suka saka mana meeting wa. Gashi kuma mun zo har yanzu ba a gama ba. Can you please find a place ki zauna kafin in ƙaraso?" Ta ce, "In dai har za ka jima ba zan jira ba saboda kar yaya Aisha ta dawo bana nan. Sai dai gobe na dawo sai mu je." Ya ce, "No, that will be too much. Kin fito yau kuma ki fito gobe. Abinda za a yi, let me give you the room number. Ki je ke kaɗai kawai. Zan kira shi in ce ga ki nan za ki shigo. In na samu na ƙaraso kafin ki tafi shi kenan." Ta yarda da shawarar, sai ya gaya mata room number, sannan ta ɗan dakata for some minutes don ta tabbatar an kira wanda za ta je gurinsa kafin ta shiga, sannan ta shiga. A lobby ta ga nurses a zazzaune. Ta ƙarasa suka gaisa, sannan ta tambaye su room 15. Suka yi mata kwatancen sama za ta hau, sannan ta shiga corridor ɗin. Hannun dama sai ta duba numbers. Tun daga fara hawa stairs ta ji bugun zuciyarta yana ta ƙaruwa. Jikinta ya mata nauyi, dan da ƙyar take iya ɗaga ƙafafuwanta zuwa next step. Sanda ta kai ƙarshe kuwa ji ta kamar za ta yi fainting saboda yadda ta ji kanta yana juyawa. Har sai da ta dafa bango ta yi ta ajiyar numfashi sannan ta ji ta ɗan samu natsuwa. A hankali ta bi ƙofofin ɗakunan da suke gurin da kallo har idonta ya sauka akan namba 15. Ta ƙarasa ta yi knocking. Sai da ta sake yi sannan ta ji an yi gyaran murya daga ciki. Ta gyara mayafinta ta murɗe handle ɗin ta shiga tare da sallama. Farkon ɗakin ta fara bi da kallo, daga gani ka san ɗaki ne da aka ware musamman saboda masu hannu da shuni. Saboda shi kansa gadon da yake ɗakin bai yi kama da gadon asibiti ba, ballantana lallausar kafet ɗin da ƙafarta take takawa, gami da lafiyayyun kujerun da ke jere a gefe. Ɗakin a gyare yake tas amma kuma babu kowa a cikinsa. Ba kamar yadda ta yi tunanin za ta samu mutane 'yan jinya da 'yan dubiya ba. Daga farko shi kansa mara lafiyar bata gan shi ba, sai daga baya ta lura da shi a zaune akan wata kujera a gefen gadon. An zura wani Dogon tube ta hancinsa an yi connecting da wata cylinder a gefe, wadda daga dukkan alamu ta nan yake numfashi. Farko tana kallonsa ta ji gabanta ya faɗi, amma sai ta danganta hakan da yanayin lalacewar jikinsa, maybe ya tuna mata ne da yadda take watanni kaɗan da suka wuce. Amma sai me? Tana ƙara matsowa ta ji wani sabon faɗuwar gaban. And this time she was sure gabanta ya faɗi ne saboda ta san wannan yamusasshiyar fuskar. Sani kuma sosai. But where? Tunanin kanta gaba ɗaya ya hargitse. Ana lissafo rayuwarta, tana so ta san a ina ta san fuskar. Ta yi fitin, kallonsa take yi kamar yadda shi ma yake kallonta. Fuskarsa da yanayin alamar tambaya shi ma. A lokaci ɗaya tunaninsa ya dawo daidai. Ya saka ta a daidai inda ita ma ta saka shi. Cikin rashin gasgata zarginta ta ce, "Dr. Abdulrazak." Shi kuma cikin numfashi na marasa lafiya ya ce, "Khadija." A tare suka ce, "Me kake yi a nan? Me kike yi a nan?" Sai kuma suka yi shiru, kowa yana sauraron zuciyarsa. A ɓangaren Khadija, ta san cewa ta zo ɗakin nan ne saboda wani bawan Allah da ƙaddara ta haɗa su a motar haya, wanda ya bi ta har gidansu ya kuma yi mata maganar aure a bisa dalilin da ya ce shi kansa bai sani ba. Daga baya ya roƙe ta akan ta zo ta duba mahaifinsa wanda yake fama da lung cancer, kuma ya ba ta adres ɗin asibiti da room number da komai. Sannan ta zo ta tarar da dakta a ɗakin cike da yanayi irin na marasa lafiya. All that means one thing and one thing alone. Dakta shine baban Abbas. A ɓangaren dakta kuma, ya san few minutes ago ɗan tilan ɗan nasa yake ji da shi tamkar nama ɗaya a miya ya kira shi ya gaya masa cewa matar da yake nema da aure ta zo asibiti don duba shi. Wannan shine dalilin da ya sa ya ƙoƙari ya tashi daga kan gado ya zauna a kan kujera. Saboda at least ya yi keeping dignity ɗinsa. Kar suruka ta zo ta tarar da shi rashe-rashe a kwance. Amma kuma sai ga Khadija ta shigo. That means one thing and one thing alone. Khadija ce wadda Abbas yake nema da aure. Kusan minti 3 ne suka wuce ba tare da kowa a cikinsu ya iya yi wa wani magana ba. Babu sound ɗin da kake ji a ɗakin sai sound ɗin tick-tock ɗin agogo da kuma hucin AC. Dakta ne ya fara magana ya ce, "Stay away from my son." A hankali yanayin mamakin da yake fuskar Khadija ya zama replaced by murmushin jin daɗi. Wani irin murmushi da ta jima ba ta yi irinsa ba. Ta ce, "Your son, son ɗin da ka ce min ya yi min nisa ba zan taɓa kamo shi ba. Shi kake nufi ko wani daban?" Sai kuma ta samu guri a kujerun ɗakin ta zauna tana jin ta on top of the world ta ce, "Oh, ko kana nufin ka ce min Abbas shine ɗan naka a dama?" Ya shiru bai ce mata komai ba, sai ya juyar da kansa yana kallon gefe yana sauraron yadda wuta take sake ruruwa a cikin zuciyarsa. Bai taɓa tsammanin kasancewar haka ba. Ko a mafarki bai taɓa tunani ba, kuma yanzu ma zai iyakacin ƙoƙarinsa don ya kauce wa faruwar hakan. Khadija ta ce, "God is really amazing, doctor. God is great." Wato duk gudun da mutum zai yi ba zai taɓa gujewa hukuncin Ubangiji ba, ba zai taɓa tserewa munanan ayyukansa ba. Duk inda ya je duk kuma tsawon shekaru suna nan suna biye da shi tamkar inuwarsa. Ya jiyo cikin tsana da ƙiyayya ya ce mata, "Kar ki ce za ki zauna a nan gurin ki yi min wa'azi, ba ki isa ba. And you are not getting my son, zan tabbatar da haka." Ta ce, "Really? Ta yaya za ka yi ka raba ni da ɗan naka?" Ya ce, "The next time I see him zan tabbatar ya san ko wace ce ke. Tsohuwar karuwa, har barin ganin ki kin lulluɓe jikinki da mayafi kina tunanin you can deceive people, ke kin san na san ko ke wace ce, karuwa kawai." Duk maganarsa babu abin da ya taɓa zuciyar Khadija. She is past that. Sai ma ta ɗauki ƙafa ɗaya ta ɗora akan ɗayar ta ce, "Really? That is a very good idea. Let's call him yanzu. Ga waya a hannuna, in kira shi ko kuma ka fi so kai ka kira shi da kanka?" Ka kira shi ya zo ya zauna, ka gaya masa cewa ni tsohuwar karuwa ce. Ka gaya masa cewa na kwanta da maza adadin da ba zan iya lissafawa ba. Waɗansu daga cikinsu ƙazamai 'yan dako da masu turin baro. Duk na kwanta da su sun bani kuɗi. But don't forget to tell him cewa you are one of them. Don't forget to tell him cewa kai ne mutum na farko da ka fara sani na a 'ya mace. Ka ba shi labarin yadda ka karɓi virginity ɗina, sannan ka juya bayanka ka yi tafiyarka as if nothing happened. Ta yi shiru tana studying yadda fuskarsa take bayyanar da tashin hankalinsa, sannan ta ci gaba. Sannan sai ka ƙarasa masa da labarin yadda ka dawo gurina a lokacin da nake tsananin buƙatar taimako. Ka yaudare ni da sunan taimaka min, amma sai ka siyar da ni a gidan karuwai. Tell him kai ne sanadin shiga ta karuwanci. Tell him waɗannan mazan da na kwanta da su na yi ne saboda in biya kuɗin siyar da ni da kai in samu freedom ɗina. Yes, tell him all that and see yadda zai yi. Ta faɗa da ɗan ƙarfi, wasu hawaye masu zafi suna fito mata. Ta share su da bayan hannunta. Dakta ya ji wutar ƙirjinsa ta ƙaru.
Babu abin da ba zai iya biya ba a yanzu don ya samu ya shaƙe Khadija har sai ya ta daina numfashi. Amma kuma ya san da ƙyar yake iya tashi. Ya kalli Khadija cikin ƙunar rai ya ce, "Ki min komai da kike ganin za ki iya, amma ki rabu da yaro na. Ke kuma tun sanda na fara ganin ki ba mutuniyar kirki ba ce ba, don haka kar ki yi shifting blame on me. Tun farko ke kika kawo min kanki da kanki, don haka kar ki yi tunanin wai wannan shine hanyar da Allah zai saka miki a kaina." Ta ce, "Dakta kenan. Ka tuna abin da ka ce min sanda na yi maka Allah ya isa? Cewa kai baka da ya, sister ko uwar da Allah zai saka min a kansu. Ka manta cewa hadisi ne guda akan duk wanda ya yi zina da 'yar wani sai an yi da tasa? Ko da ƙanwarsa ko da uwarsa, a ƙarshe aka ce in ba shi da duk waɗannan sai an yi koda da katangar gidansa ne. You thought ka tsira saboda baka da su. You thought in an yi da katangar gidan naka ma ai kai ko a jikinka ko? Abin da baka fahimta ba shine ba wai katanga ake nufi ba, ana nufin ba za ka tsira daga wannan hukuncin ba, dole sai an yi maka shi. Ni ce katangar gidanka, dakta. Ni ce zan zamanto uwa ga duk waɗanda za su zamo zuri'arka. Ni ce wadda aka rama wa duk yaran da ka ɓata a kaina." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu ta.